Billahi minash shaitanir rajim. Kwamishina na kansil mai kula da harkokin jam'iyyun siyasa. Kamar yadda ka sani, kwanakin baya mun zo mun kawo muku sunayen 'yan takara kamar yadda timetable ɗinku ya nuna. Kuma yau 16 ga wata, kamar yadda timetable ɗinku ya nuna, jibi 18 ga wata shine ranar da kuka sa 14 zuwa 18 ga wata za ku rufe karɓar sunan takara.
Ba haka aka yi ba.
To ya
Ai ba haka yake ba. Ai an karɓi sunan 'yan takara, an yi screening.
Eh, to amma Yau 14, eh, amma yadda magana take shine 14 zuwa 18 ga wata shine ranar da za ku karɓi 'yan takara na replacement.
Mun gama screening. Replacement ba.
Replacement. To da haka Na?
Ai wa'ancan ba zo screening ɗin ba. Wanda kuka kawo mana ba zo screening ba.
Wanda suka kawo ba su zo screening ba, ba maganar screening ba ne. Sai dai ka ce Yawa, abin da ya sa ba mu zo mun sai fom ba saboda muna kotu akan maganar sayan fom.
Ba ku zo kun sai form ba, ba ku zo screening.
Ba mu yadda da maganar ba da kuɗi miliyan 9 ga ɗan takarar chairman da kuma miliyan 4 da ɗan takarar kansila ba. Amma mun yadda za mu shiga zaɓe. Dalilin da ya sa muka je kotu kenan. Abinda kotu, ina kai ka, abinda kotu ta tabbatar, in ta ce dole sai mun biya wannan kuɗi, wannan kuma sai mu je mu zauna mu tabbatar da cewa za mu shiga ko ba za mu shiga ba. In kuma ta ce ba za mu biya ba, kaga shi kenan za mu shiga zaɓe kenan. Duk wani abu da za ku yi sai ku yi.
Ai ba ku shigo, ba ku to hanyar shiga zaɓen ba.
Mun shigo.
To mu ba mu screening ɗin ku ba farko.
Ai ba mu ma biya fom ba.
To su waye za su yi ga zaɓen naku? Ba mu san su ba.
Yanzu gashi mun kawo muku replacement. Wa'annan wanda muka baku su ne za su shiga, amma akwai gurare wanda muka cancanza.
To ai ba ku zo sun sai form, ba ku zo mana screening ba.
Ya za mu sai fom muna kotu?
To shi kenan, sai ka koma da abin nan ɗinka, sai abin da kotu ta yi.
Ah, yo aiko mu yanzu ai magana ce ta list, mun bi timetable ɗinku.
List ɗin kotu yana hannunmu. Abin da kotu ta yi a dawo a kansa.
Oh, ai dole ne mu ku bi ka'ida na maganar replacement. Ku kuka ce akwai ranar da za ku yi replacement.
To ai ba ku zo ma an ga wancan ɗin ba su cancanta wanda na a replace. To Wa'ancan da kuka kawo mana ɗin ba ku zo mana da su ba, ban za mu ga ko sun cancanta ko ba su cancanta ba.
Suwaye? To muna kotu a kanku. Muna kotu da ku, yaya za a yi?
Ko kuma ya za a yi kuna kotu yanzu ku kawo mana list? Ai sai ku bari sai abin da kotun ta yi.
Shi ne.
Za mu karɓi wancan ne.
A'a. Za mu, a'a, ba karɓa za mu yi ba. Ai dama shi ne ka'idar wannan commission naku, shine akwai ranar da za a karɓi 'yan takara, akwai ranar da za a yi replacement. To ranar da za a yi replacement ya zo yanzu, gashi mun kawo muku.
Saurara, ina tsammanin if I am right. Ai replacement sai waɗanda suka kasa. Aka screening ɗinsu sun kasa.
Eh, of course.
Sai ku yi mana replacement. To kuma screening.
A'a, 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 mu ai yanzu dokar yadda take. No, ɗan gaya maka yadda dokar take, wanda ta INEC ma haka take, ta ƙasa ma, shine cewa yanzu babu ruwan hukumar zaɓe da disqualifying ɗin ɗan takara. Duk abin da jam'iyya ta kawo za ku karɓa. Idan ya so, idan wani opposition ya kai ƙara, wannan ba ruwanku. Shi kenan, idan ba da takardu ne, ko kuma he is bankrupt, ko kuma she is this and that, wannan ba abin da ya shafe ku. Kotu ce za ta yi disqualifying ɗin ɗan takara, amma ba wai hukumar zaɓe ce take da alhakin disqualifying ɗin ɗan takara ba. Wannan shine, a wannan shine doka ta ƙasa abin da ta ce kenan.
A'a.
Doka ta ƙasa abin da ta ce kenan.
Kai mun kotun ɗin.
A kai kotun ɗin dokar da ta ce ko ku ne za ku dinga disqualifying ɗin ɗan takara.
A'a, ai mu ba cewa muke mun yi disqualifying ba.
A gashi abin da kace kenan, ka ce ai abin da ya sa saboda Yawa, in bai cancanta ba shine za ku yi disqualifying ɗinsa.
Cewa muke in bai cancanta ba.
To ba ku da ikon disqualifying ɗin ɗan takara.
Wa alaikum salam. Kawo mana ma ba ku zo ma ba.
To gashi yanzu.
Waje.